Halara ta yi girgiza ba. Ka san bana halara ta yi girgiza. Mu yawaita yin istighfari, mu yawaita yin azkar, zikiri ko, amma ba irin zikirin halara ta yi girgiza ba. Ka san bana halara ta yi girgiza. Da halarar ta yi girgiza sai ana cuɗanya 'yan mata da matasa, ka ga yarinya cikakkiya balagagga tana girgiza nononta a gaban saurayi, ana cewa halara ta yi girgiza. A kai, ba irin wannan zikirin ake nufi ba. Mu da can lokacin muna zuwa taron maulidi, muna yara ƙanana, tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam ake kawowa da yaƙe-yaƙen shi da yanda su Sayyidina Abubakar suka taimake shi da ayyukan da suka yi. To sai kuma a riƙa karantar da mu: Allah raya mukan zikiri, ka kashe mu muna cikin zikiri. Tafiyar doki idan ka kula ƙarar shi yake cikin zikiri. Ahadun ahadun faɗa yaka yi, Allah shi ne guda wutiri. Don an faɗi wannan sai mu ma mu amsa, sai mu ce: Allah raya mukan zikiri, ka kashe mu muna cikin zikiri, domin kai ne gani yi gwani. Haka dai. Amma yanzu sai a zo ana kaɗe-kaɗe da raye-raye da abubuwan da su kansu manyan shehunan da ake ambato, da suna raye suka ga wannan za su kyamaci abin. Nan roƙo nike da kira ga manyan shehunan ɗariƙar tarayyar Najeriya, ku yi ƙoƙari. Mun san ba mu iya hana ɗariƙar Tijjaniya ko mu iya hana maulidi, amma dai a matsayinku na 'yan uwanmu ku yi ƙoƙari abubuwan da kuka san ba daidai ba ne, ba yi ƙoƙari a tsawatar ma matasa don kada ɓarna ta shigo cikin irin waɗannan abubuwa da sunan san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu wata fitsararriyar yarinya nan da ke Kano, wani yaro na ya ce wai tun da dai tana son shi ba Ahmad Tijjani, duk abin da za ta je ta ci gaba da yi, ita 'yar aljanna ce. Kila wani ku ya ji wannan maganar ko? Na? Wai yanzu ma an raɗa mata suna Sayyida.